Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da zazzafan martanin da shahararren matashin malamin nan Malam Adam Abdallah ya gabatar ga wasu waɗanda suke sukar Malama Zainab ya gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam game da tafsirin da take gabatarwa. Haka kuma za mu gabatar muku da wata baiwar Allah da take ba da labarin wata mata wacce yunwa ce sanadiyar mutuwarta a cikin ƙasar mu Najeriya, mutane ba su taimaka mata ba, ba a tallafa mata ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin akwai sanarwa kamar haka. A yau ne muka gabatar da rabo na kayan sallah ga ɗaukacin marayu waɗanda aka taimaka, waɗanda adadin waɗanda ke kusa da mu waɗanda muka taimakawa sun kai kimanin mutum 80 in banda waɗanda suke kuma a nesa. Bayan ciyar da marayu da iyalan marasa lafiya wanda gidauniyar Alfurqan Huda TV ta gabatar, zango na farko da zango na biyu da kuma zango na uku, wanda mun kawo muku zango na farko da na biyu, ba mu samu damar kawo muku zango na uku ba saboda uzurruka da suka sha mana gaba. To a yau ne muka gabatar da rabon kayan sallah ga wasu daga cikin waɗannan marayu, inda muka rabawa marayu ɗaiɗai har kimanin mutum 80 kayayyaki hannu da hannu, banda waɗanda suke a nesa babu damar su zo inda muke ko mu je inda suke, muka aika musu suka yi.
Kuma kamar yadda muka sani, shi maraici fa daraja ce, maraici fa ɗaukaka ce, maraici wato wani matsayi ne da ba kowa ne yake iya samunsa ba. Mu koma baya muga suwaye marayu a tarihi, wanda shine yafi kowa kima da daraja tun da aka fara rayuwar duniya ba a yi mai girma da ƙimarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ne kuma ta fuskar uwa da uba. Na tabbatar da cewar idan da a ce Allah yana nufin ƙasƙanci ga maraya, to da bai sanya ɗan gatansa fiyayyen bayansa ya zama maraya ba. To kaga sai ya zama na cewar inda a ce iyaye ko wannan shine gata, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ɗan gatan da ba ɗan gata kamar sa, amma sai Allah ya sanya shi kuma ya tashi a maraya. Wannan tashin da yayi a maraya bai saka ya zama makaskanci ba, bai saka ya zama wofantacce ba. Hasali sai Allah ya bashi matsayin da a duniya ba a taɓa samun matsayi kamar sa ba, kuma har duniya ta nade ba za a taɓa samun wanda ya kamo farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Alhamdulillah, yau ce ranar da muka saka za a raba wa marayu kaya, wanda adadin marayun da suka samu tallafi a cikin wannan gidauniya mun yi lissafi sun kai akalla mutum 80, 82, mutum 82. Kowannensu na matsakanin maza da mata sun samu ɗinki mai daraja, ɗinkin da ko mahaifinsu ne zai musu irin wannan zai yi. To gashi yanzu za a raba. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya sanya wani abu a cikin wannan gidauniya, Allah ka azurta shi, ka haɓaka arzikinsa. Ya Allah ka sa duk wanda ya ba da wannan tallafi ko da da naira ɗaya ne, da wanda suka tura 1,000, 2,000, 500, har da masu naira 100, masu 10,000, 20,000, 50,000, har da wanda suka sa naira 100,000. Duka waɗannan muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji ya haɓaka arzikinsu, ya kare su daga fitintunin duniya, ya sa wannan taimako da suka ba da ya zame musu sanadin shiga.
Ne gashi nan ka ba su, su duba su gani an sa komai a ciki, ɗan kwali da wannan. Sai Hajara Usman, ina yaran guda ukun su taso, ku taso. Da Fatima Adam, Amina Adam, Fatima Adam, ba su zo ba? Su taso a haska su 'yan ƙananan yara. Su ne wanda mahaifinsu ya rasu sati uku? Allah sarki. Yaran su to ko ba tare da maman nasu ba. Yawwa, ku to 'yan yara. Ga sunan su bi Malam Ma'azu, su ne mahaifinsu ya rasu sati uku da ya rasu, sati uku da ya wuce. Yawwa, ke ce Amina ɗin? Allah sarki. Yawwa, yawwa, to ga kayan ku kun ji?
Bari ma in ba ku barka da sallah ko?
Yawwa, ku zo ku karɓi barka da sallah.
Ga barka da sallah, kun ji?
Yawwa.
Awo.
Ku wayannan daga ina wayannan su? Su nawa ne? Su biyar ne ko?
A cikin aikin da muke ne muka sami wani korafi daga jihar Maiduguri cewa ga wata mata tana da mara lafiya wacce take fama da ciwon kansar nono. Ina ta turo mana wani bidiyo tare da wasu takardu na asibiti da suke nuni da cewa wannan mata za a yi mata tiyata a Teaching Hospital na Maiduguri. Wannan baiwar Allah ta nemi a ba da tallafin kuɗi kimanin naira 33,000 domin za a yi mata tiyata. Sai dai rashin gamsuwa da hakan ya sa muka ce za mu bincike a kai. Muka tura wakilinmu Malam Muhammad Aliyu Maiduguri, inda ya bayyana mana cewa yo ai shi yana maƙwabtaka ma da asibitin. Sai dai bayan zuwan sa ya samu cewa wannan mata ƙarya take. Tabbas aikin an ma riga an yi a cikin wannan asibitin, kuma mara lafiya ɗin akwai ta. Kuma ma'aikatan asibitin, hukumar asibitin sun fusata sosai, inda suka nemi mu ba su contact na wannan mata domin suna so su bibiye ta su gano wace ce, domin tana amfani da katin su wajen damfarar mutane. Mun fara kokonto ne akan ta saboda ta yi baki biyu, inda ta bayyana mana cewa aiki za a mata ranar Monday ɗin nan, kuma babu kuɗin da za su yi, ko 5,000 ba su da ita. Kuma a wani voice note da ta muni ta bayyana cewa magunguna ne aka ɗora su a kai za a siya. Ta yi wannan jawabin ne saboda ta riga ta turo min da wata takarda wacce ita ce certificate ɗin da ya tabbatar da cewa an riga an yi aikin. Bata san cewa a ciki an faɗa ba, wataƙila sai daga baya ta gano cewa a ciki an bayyana cewa an yi wannan aikin. Haka da muka duba a tarihi ma an riga an yi aikin tun a January, yanzu muna cikin April. Babu shakka ta so ta yi damfara, kuma Allah Ubangiji ya tona mata asiri. Saboda haka ne muka ce ba za mu taɓa ɗaukar tallafi mu ba wa wani ba sai mun je mun ga mutum ido da ido. Hatta waccan da aka yanke wa ƙafafuwa da hannaye, sai da muka tura wakilin waccan 'yar Bauchi, wakilinmu ya je har gida ya gana da ita, ya kira ni a waya, ya bata waya, muka yi magana, na tabbatar haka ne, sannan aka bata tallafin da za a iya bata, kuma ta yi godiya game da wannan taimako da kuka bata. A halin da muke ciki a yanzu mun gama rabar da duk abin da ya shigo cikin wannan gidauniya, sai dai muna da wani ƙuduri na zaɓo wasu daga cikin iyayen marayu mu ba su jari, kasancewar suna zaune ba sa wata sana'a. Daga cikin waɗannan matan da muka rabawa kayan sallah akwai wacce mijinta bai fi kwana 60 da rasuwa ba, akwai wacce yanzu zaka bai fi sati 3 da rasuwa ba. Duka ire-iren waɗannan matan da wasu daga cikin waɗanda mazajensu sun daɗe da rasuwa ba su da yanda za su, za mu zo insha Allahu ta'ala za mu ba su jari. Sai dai zuwa yanzu abin da za a ba su jarin ya ɗan yi karanci. Da wannan ne muke faɗakar da 'yan uwa waɗanda Allah ya horewa su tallafa da abin da ya samu. Za mu yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala mu ba su jari domin su yi sana'a su samu abin da za su ciyar da kawunan su. Waɗannan su ne asusun bankin mu kamar da kuke gani a rubuce. Muna da asusu guda biyu. Asusu na farko shine Jaiz Bank. Sunan account ɗin Abubakar Zubairu. Lambobin su ne kamar haka: 000 43 23 691. Sai kuma asusunmu na First Bank. Sunan account ɗin shi ma Abubakar Zubairu. Lambobin su ne 2019 25 44 12. Za ka iya tura da tallafinka kai tsaye ga marayu da waɗannan marasa lafiya da suke fama da kawunan su.
Kai tsaye ta cikin waɗannan lambobin da muka baka a cikin wannan asusun. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar. Bayan haka muna albashir kuma ma wata baiwar Allah da muka zo muka kawo korafin cewa ga ta nan tsohuwa ce, muka nuna muku hoton wannan gidan cewa suna kwana a cikin gida ba labule ko labule babu, babu kyaware, gashi nan dai gidan abin tausayi, inda mun riga muka nuna muku bidiyon a baya. Kuma gidan ba wani daɓe, suna fama idan an yi ruwan sama, ruwa yana doko katanga wacce saman katangar makwabtansu ginin ƙasa ne, yana shigowa ya ɓata musu gida. Ga ƙofofin ɗaki duka a buɗe, ban ɗaki a buɗe, saman ban ɗakin ma a rarrake yake, kuma kusa da su ma wallahi bene ne, ana iya hango cikin ban ɗakin su. Wata baiwar Allah, Allah saka mata da alkhairi, daga ƙasar Libya ta aiko da kuɗi naira 120,000. Ta ce a baiwa a gyara gidan wannan mata da 100,000, naira 20,000 a ba wata mata mai marayu wacce wasu suka nemi su lalata 'ya'yanta saboda sun nemi a taimaka musu. Duk da kasancewar saɓani na fahimta a cikin addinin musulunci ba bakon abu ba ne, kusan ma iya cewa saɓanin malaman addini wajen fahimtar ma'anar wata aya ko wani hadisi ko wani hukunci abu ne da ya faro tun daga lokacin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai ra'ayoyi da dama waɗanda wasu daga cikin sahabbai suka tafi akai akan wata mas'ala ta fiqhu, wasu kuma sun saɓawa wannan mas'ala din. Misali, a wajen Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu baya ganin cewa ya halatta mutumin da janaba ta kama ya je ya wanka, ya je ya taimama a madadin wanka, dole ya nemi ruwa. Haka ɗalibinsa Abdullahi ibn Mas'ud daga cikin sahabbai yana kan wannan ra'ayin. Amma kuma jumhurin sahabbai Abubakar, Uthman, Ali da sauran sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama da suka hada akan fatawa sun hada akan cewa idan mutum janaba ta kama shi bai samu ruwa ba yana iya yin taimama. Kowannen su ya dogara da wata fahimta da yake akai cikin littafin Allah. Tafsirin ya mace a cikin masallaci ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka haifar da kace na ce sakamakon sabanin fahimta da aka samu tsakanin malamai game da halaccin hakan. Wasu suna ganin cewa bai halatta mace ta shiga masallaci ta zauna ta yi tafsiri ba, ko da za ta yi, ta yi a gida ga 'yan uwanta mata. Amma ta fito masallaci ta zauna a ajiye mata kujera a bata lasifika, duk da kasancewar mata ne 'yan uwanta a ciki, suna ganin hakan ba daidai ba ne, balma wasu suna ganin hakan bid'a ne. Sai dai kuma a gefe ɗaya wasu daga cikin malamai suna ganin halaccin hakan domin yana ɗaya daga cikin masalihul mursala, baya ɗaya daga cikin ibada mahdha, balle a jingina hakan da cewa bid'a ne. Jagorantar da mace ta gabatar da sallah ɗaya ne daga cikin masail ɗin da wasu daga cikin magabata suka tattauna akai. Duk wanda yake leƙawa cikin littattafan fiqihu zai ga cewa 'yan mazhabar Hanafiya sun tafi akan cewa ya halatta mace ta yi limanci, ya halatta mace ta yi kiran sallah, musamman idan ya kasance mata 'yan uwanta za ta yi wa, yayin da wasu kuma suke ganin rashin halaccin hakan, musamman 'yan Malikiya ba sa ganin cewa ya halatta mace ta ɗaga murya ta yi kiran sallah, domin kuwa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yi at-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa, ko da a masallaci sahun maza na gaba na mata na baya, da liman zai yi rafkanuwa mamu maza za su ce subhanallah, amma mata ba za su faɗa ba, sai dai su yi tasbiki, wato su yi tafi, su tafa hannu idan liman ya ji zai gane cewa ya yi rafkanuwa. Da wannan ne suke cewa muryar mace al'aura ce, don haka bai halatta mace ta kiran sallah ba, bai halatta mace ta ɗaga murya ba. Yayin da shi kuma Abu Hanifa baya ganin wannan a matsayin hujja, yana da wasu dalilan da yake ganin sun saba wa wannan fahimta din, balma shi kansa hadisin yana da fasar da yake masa sabanin tasu. To kaga kenan ba akan mas'alar tafsirin ya mace a masallaci, wanda tafsirin da Malama Zainab ya gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam ta fara gabatarwa aka fara samun kace na ce tsakanin malamai ba. Shahararren malamin nan Sheikh Adam Abdallah ya yi martani mai zafi ga waɗanda suke sukar Malama Zainab game da karantarwar da take, inda ya bayyana cewa malama ce da ta je ta haddace Alkur'ani, ta haddace hadisan manzon Allah, ta tafi Jami'atul Islamiyya Madina ta yi karatu, ta samu shaida daga malaman duniya cewa ita malama ce, sannan ta zo ta ɗare wannan kujera ta mahaifinta take gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma.
In baban kakanka ya mutu sai ka hau kujerarsa, ka yi a banza kenan. Ina ba ta bayanci wannan. A'a, yanda baban, yanda kakanka ko babanka ya ƙoƙari ya zama malami, kai ma me za ka yi? Ƙoƙari za ka yi ka zama malami. Dan takaitaccen raddi ga masu sukar tafsirin Zainab Jafar Mahmud Adam, Allah ya mata rahama. Wayannan jahilai ne, ba san me suke yi ba. Da Zainab kawai ta tsaya, babana Jafar Mahmud Adam shehun malami, kawai malami ne, ta isa ta hau wannan kujerar? Sai da ta haddace Qur'ani, sai da ta karanta hadisi, sai da ta koyi larabci, sai da ta je Jami'atul Islam. Bayan gwagwarmayar ƙoƙarin koyon Qur'ani da ta yi a gaban babanta da almajiran gidansu, mijinta malami ne, da haka ita ma ta zama malama.
Da aka tsamiyar kan kabari ce bakin cikin masu kunu. Mutu bi gaizikum, ko kuna so ko baka so, ba gadan banza ta yi ba. Ita ba waje dana aba ana ala zalika bace, a'a, karatu tai, ƙoƙari tai, shine Allah ya maida ita malama har ta zo ta hau wannan kujerar. Amma da a ce fanko ce, ta isa ta hau wannan kujerar? Fanko yana hawa kujerar tafsiri? To ashe aiki tai shine Allah ya bata wannan. Akwai ijtihadinta, bi jiddin la bi jaddin kullu majid, fa hal jaddin bila jiddin bi majidi. An gane? Da kawai cewa tai Malam Jafar shine mahaifina, da shi ta yi laifi. Amma da ta ce Malam Jafar mahaifina ne, hafizun Qur'ani ne, malamin tafsiri ne, masanin fiqhu ne, masanin lugha ne, ita ma sai ta bi hanyarsa, sai ta yi karatu. Bal ma jami'ar da ya je karatu ita ma sai ta tafi. Sannan kaga babanta hafizun Qur'ani, ita ma hafizun Qur'ani. Babanta mufassir, ita ma ta zama gata mai fassara Qur'ani. To dan Allah, menene abun ƙalubale wai za a yi tafsiri? Wannan tarihi ya ɗauko. Nafisatu ya ce a wajen Shehu Usman Dan Fodiyo, malamar Qur'ani ce, malamar hadisi ce, kuma ba ƙaramin malama ba. Imamu Zuhuri, ɗaya daga cikin Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib yana da ɗa Fatima. Wani almajirinsa wata ran goro yana da iyalinsa, sai matar ta mutu. Ciwon rasuwa ya hana shi ma fitowa karatu. Sa'id bin Musayyib kwana biyu baya ganin sa, baya ganin sa, ya ce wa ina wane ne? Aka ce ai matarsa ce ta rasu. Ba zai faɗa mai masa ta'aziyya ba? Ya ce ai yana ganin kwarjininka, yana ganin girman kamalan ya wuce ya zo ya same ka. Sai Sa'id bin Musayyib ya je ya sa aka kira shi, ya ce ai ba a haka, don me za ka yi haka? Ya ce to kana san aure? Ya ce ina so. Kana da ɗan wani dirhami da za a nemo ma wata ka aura? Ya ce ba su da yawa dai, yan dirhamai ne, ba su uku ko biyar ba. Ya ce kawo su. Ya irgo ya bayar, ya tafiyarsa gida. Da yamma sai ya ji ana kwankwasa masa ƙofar gidansa. Waye? Ka ce Sa'idu ne. Ya ce wallahi na yi tunanin samarsa da Sa'idu dubu, amma ban kawo wancan malamin na ba saboda matsayinsa ya wuce zo gidana. Ya ce wani Sa'idu? Aka ce Ibnu Musayyib. Ya ce ina kyarma na zara ƙofa. Ya ce yana budewa sai na ga wata zankaɗe ɗiyar Balarabiya. Sai ya miƙa min hannunta, ya ce ga amaryar nan. Ya tsaya ina kallon ta, ya ce ai wannan kuɗin da na karɓa a gurin ka sadakin ƴata ne, na kuma aura ma ita. Kawai aka miƙa ma amarya, aka juya aka tafi. Yanzu ya kamata ya dawo makaranta ko bai kamata ba? Eh, ya kamata ko bai kamata ba? Sati ɗaya ba a dawo makaranta ba, sati biyu aran ma bai dawo makaranta ba, sati na uku, wata ɗaya, wata biyu, sai aka aika lafiya dai wani bai.
To daga gefe ɗaya kuma wata sayyada ce ta caccaki al'umma game da sakaci wajen taimakon 'yan uwansu talakawa. Yayin da take ba da labarin wata baiwar Allah wacce yunwa ta yi sanadiyar barinta wannan duniyar, kasancewar ta ɗauki lokaci mai tsayi bata samu abinci ba ita da 'ya'yanta, ƙarshe kawai sai aka ga ta yanke jiki ta faɗi.
Mun fa ji tsoron Allah ba. Yanzu ake bani labarin wata mata wai ta faɗi ta rasu, wai sai ce kwana 4 bata ɗaura tukunya a gidanta ba, da ita da 'ya'yanta sai dai su dafa ruwan zafi su sha. Ƴan uwanta suna gida, abokan arziki suna gida. Amma sai mutum ya faɗi ya mutu sai a riƙa faka jifa-jikai. A ranar da ta rasu, ƴan uwanta da suka faka manya-manyan motoci a unguwa, sai da mutane suka ce wannan dama matar tana da gata. Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Tun mutum yana raye baka taimaka mishi da kuɗin magani ba, baka taimaka mishi da kuɗin abinci ba, sai ya mutu a riƙa kawo kaji, drinks da waye ana take away, amma da gidan rasuwa ya zama kamar gidan biki. Wannan abu ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya. Domin Allah mu ji tsoron shi, wallahi mu ji tsoron Allah. Ai wannan ba rayuwa ba ne. Mutum yana raye yana da matsala, baka taimaka mishi ba sai da ya mutu. To ka yi dan waye kenan? Waye kuma zai gani, waye zai gode maka? Mun iya riya a rayuwarmu, mu nuna wa mutane abin da ba shi ba ne. To wallahi Allah dai shine masanin gaibu, ya san zuciyarmu. In ka ga dama ka furta alheri kuma a zuciyarka ba haka ba ne, in kin ga dama ki furta alheri kuma a zuciyarki ba haka yake ba ne. Allah shine masanin gaibu.
Duk abin da bawa yake ciki, wallahi Allah ya san komai kuma yana sanar da mu. Idan za mu gyara halinmu, mu gyara. In muna da 'yan uwan da suke da neman taimako, mu ba su, saboda neman magana da buleke wasu za su ɗauka gida bai ƙoshi ba su kai waje. Ana son kyauta in za ka yi ka fara da gidanku, a gidan naku ma, a cikin ɗakin ku in za ka iya. Haka ake so ka wadata 'yan uwanka wanda ba su da shi. Sai a fidda zakka a ba wa saboda neman magana a dangin ku wasu suna kwana da yunwa. Mu ji tsoron Allah, za mu mutu kuma Allah zai tambaye mu. A ce wai ta kwana 4 bata ci abinci ba, ciwon ƙwarsa sai da ya yi ma matan nan raga-raga, amma da ta mutu aka zo da abinci na alfarma, 'yan unguwar sai da suka koka saboda an ci an sha hanya hani'an. Subhanallahi, ina wannan ya je wannan rayuwa da mai tai kama. To wallahi gwanda dai mu fara yin abin domin Allah. Wallahi the sooner we start doing things for the sake of Allah, the better for us, because rayuwar nan ba inda za ta kai mu. Duk ruɗi ne cikin duniyar nan, ba komai a cikinta. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Tabbas irin wannan abun ba bakon abu ba ne, ma iya cewa ma ya zama ruwan dare a ƙasar mu Najeriya, domin Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu ta dalilin yunwa. Wannan ciwo na ulcer da yake addabar mutane kullum masu karuwa suke yi, duk da yake ba za a yanke hukunci a ce ulcer yunwa ce zalla take jawo ta ba, domin akwai mawadata da dama da suke kamuwa da ciwon ulcer. Wataƙila canjin lokacin abinci, cin abinci yana iya tasiri wajen ulcer ɗin ta haɓaka a jikin ɗan adam. To amma kuma da yawa daga cikin wasu daga cikin talakawan Najeriya, rashin samun wadataccen abinci ne yasa suka kamu da wannan ulcer ɗin, domin ba dukkan mutum ba ne zai samu abinci ya ce wai ba zai ci ba saboda ba shi da isasshen lokaci. Amma wanda commitment ya masa yawa ko ɗalibai a makaranta, wannan dalili na zama cikin ɗakin jarabawa ba damar a fito a ci, ko lokacin ana karatu ana jin yunwa ba damar a fito, ko ma'aikata an shagala da aiki, wannan duk abubuwa ne masu yiwuwa. Amma in ka ɗauke wannan, da yawa daga cikin waɗanda yunwa ke a ulcer ke kama su, wallahi rashin wadataccen abinci ne. To wannan shine halin da muke ciki. Da wannan muke kira ga al'umma da su riƙa taimako. Akwai wani bawan Allah wanda ya bani labari kunne da baki, yake cewa makwabcinsa ya labarta masa cewa ‘yarsa yunwa ce ta kashe ta, sannan kuma ya rantse masa akan hakan. To kaga kenan rashin taimako yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo wasu su mutu, wasu su haukace, kai wasu su lalace su zama 'yan ta'adda a cikin al'umma. Ya zama dole mu ƙaunaci juna, ya zama dole mu taimaka wa talakawa. Domin taimakon ire-iren waɗannan mutane masu ƙaramin ƙarfi ne yasa Alfurqan Walhuda TV da ɗaukacin mabiyan wannan tasha tamu muka yi gidauniya ta taimakon marayu. Allah kaɗai ya san adadin marayun da suka amfana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.